Muradin zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafi mai suna Kuskuren Jiya. Tunani take yi ina ya dace ta je ta fara wani aikin, domin dole ne ta yi idan har tana son cin abinci, don idan za ta zauna babu aiki babu ruwan Musa da cinta, balle kuma Hanne. Ji ta yi kamar an ɗaga ta sama. Sai ganin ta yi tsaye a bakin wani gidan abinci na masu kuɗi. Duk wanda zaka ga ya zo gidan abincin nan to wani kusa ne a ƙasar, domin na manyan mutane ne. Hango ma'aikatan gurin ta yi, kowanne da yunifom ɗinsa, gaba da bayanta ta kalla, ita sam bata ma san ina ne nan ɗin ba. Ita kuwa Hajiya ta ci gaba da sababinta, sai zagin Sakina take yi da iyayenta. Daga ƙarshe ganin ta ƙi biye mata, sai ta kira wayar Abban Yusra ta saki kuka. To wannan yaron, ka zo gidanka, yanzu ga Sakina nan sai zagina take yi kamar za ta rufe ni da duka. Sakina na daga ɗaki tana jin ta, sai dai girgiza kanta kawai ta yi tana matsar hawaye. Hajiya zama ta yi a falon tana jiran ƙarasowarsu. Domin Zaliha ce ta kira ta cewa Sakina ta je gidansu, tare da faɗa mata ƙarya da gaskiya, shine dalilin ta na zuwa gidan nan. Ko minti 20 bata cika ba sai ga sun zo. Hajiyar sai kukan ƙarya take yi suka same ta. Kai tsaye bedroom ɗin Sakina ya nufa, yana zuwa ya fara bugun ƙofar kamar zai ɓalla ta. Da yake ta sanya mukulli. Faɗi yake, ba za ki zo ki buɗe ba sai na ɓalla ƙofar. A hankali ta tashi ta je ta cire mukullin da ta saka. Aiko tana cirewa ya turo ƙofar ya rufe ta da bugu, dama da belt a hannunsa. Kuka take yi da ihu amma bugunta yake yi, Sajiya suna gani sai ma zuga shi da suke yi. Sai da ya yi mata ligi-ligi sannan ya bar ta a kwance. Da ƙyar Sakina ta iya jin jikinta ta shiga banɗaki ta gasa jikinta tana kuka. Bayan ta gama ta ɗauro alwala ta fita ta canja kaya. Ta yi sallah azahar da ake kira sannan ta kwanta, nan take barcin wahala ya gaba da ita. Wajen ƙarfe 2 na rana ta fara jiyo hayaniyar su Yusra, alamar sun dawo daga makaranta. Tashi da sauri. Fahad ne ta ga ya shigo yana kuka. Babana, menene ya same ka? Ta tambaye shi a rikice. Yunwa nake ji, mami. Ta yi saurin miƙewa domin ta manta sam bata ɗaura musu abinci ba. Ta nufi kicin domin ɗaura musu girkin. Bayan ta gama dukkan abin da za ta yi ta tsayar da ruwa. Ta fito ta je ta yi musu wanka, ta canja musu zuwa ƙananan kaya. Ta rungume Fahad da har yanzu yake kukan yunwa domin ba shi da juriyar yunwa kwata-kwata, sai rarrashinsa take yi. Suna haka abbansu ya shigo ya same su. Yusra ta ruga da gudu, ya cafe ta yi wulla ta sama, sannan ya rungume ta yana dariya. Oyoyo Abba, shi ma Fahad ya taho yana ƙunƙuni. Ya ce, me ke damun Fahad ɗin Abba? Yunwa nake ji Abba, kuma mami bata gama girki ba. Miƙewa ya yi tsaye ya kama hannun yaran, sannan ya galla mata wata muguwar harara. Ku tashi mu je gidan Hajiya mu ci abincin ko? Yusra ta ce, Abba, mami ta shirya mu je da ita, kasancewar a da ta san idan har za su fita to dukkaninsu suke fita. Ya ce, a'a mamana, kin ga mami na aiki. Fahad ya ce, amma za mu yi mata takeaway ko Abba? Eh, abin da kawai ya amsa musu da shi kenan suka wuce. Hawaye kawai Sakina ta ji suna kwarara a fuskarta. Lallai ɗan adam butuli ne, domin yau ga abban Yusra ya yi mata butulci. Haka ƙawarta mafi kusanci da ita Zaliha. Me yasa ta ƙi bin umarnin iyayenta? Sai yau ne ta tabbatar lallai ta yi gudun gara ne, ta faɗa wa gidan zago. Tashi ta yi ta nufi kicin domin duba abin da ta ɗaura. Me za ta iske? Zaliha ta gani ta sauke mata girkin tana yin nata a wajen, bayan kuma gas ɗin ba guda ɗaya ba ne. Zaliha, me yasa ba kya neman zaman lafiya ne? Zaliha ta yi shewa tare da buga cinya ta ce, lallai Sakina, ke zaman lafiyan kike so a yi a gidan nan? Ai ba ke ba zaman lafiya a gidan nan. Na yi alƙawarin sai na ƙuntata rayuwarki. Ke baki isa ki ƙuntata mun ba, kuma ina so ki sani. Ai wanka da gari baya maganin yunwa sai an sha, kuma na san duk wani hali da zan shiga daga Allah ne. Tana kammala faɗin hakan ta yi wucewarta, dama saboda yaranta za ta yi girkin kuma sun fita da abbansu ba shi kenan ba. Zaliha kuwa ta ji haushin kalaman Sakina, don haka ta ɗauki alwashin sai ta yi wa Sakina sharrin da sai ta yi da na sanin abin da ta faɗa mata. Ko da sabon Yusra suka dawo, Sakina ko legowa ba ta yi ba. Yaranta suna shigowa ta yi sauri ta yi musu shirin Islamiyya ganin lokaci ya kusan ƙurewa, sannan ta raka su har gurin direban da zai kai su makaranta. Tana dawowa daga raka su ta iske abban Yusra da Zaliha a falo. Za ta wuce bedroom ta ji yana kiranta, tsayawa ta yi ba tare ta juyo ba. Bai damu da yadda ta yin ba ya ce, tunda kin hana Zaliha ta dinga shigar miki kicin sai ka ce ke ce kika gina shi ko? To daga yau za ki dinga yi mata girki, dukkan abin da take so shi za ki dafa. Da sauri ta juyo ta kalli Zaliha cike da mamakin jin irin sharrin da ta yi mata. Haba abban Yusra, yanzu ni ce zan zama mai girkin Zaliha sai ka ce wata 'yar aiki? Ai ba abin da ka ɗauke ni ba kenan. To da me kika dace? Ai wallahi ya fi kyau ma a kira ki da 'yar aikin don matsayin ku guda ne yanzu a wajena. Ya faɗa yana wani hura hanci. Shikenan, ta faɗa tana wucewa ba tare ta kuma cewa komai ba.
Tun daga ranar Sakina ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta zamo ita ke yin komai a cikin gidan nan. Duk Zaliha ta sa ya kori 'yan aikin gidan, baba mai gadi kawai aka bari, sai direban su Yusra, hatta wanki da guga ita ce. Dama tana wanki idan ta so, dan ba kowane kaya take bayarwa ba. Guga kam tana ce mata rai sosai. Yaranta Yusra da Fahad, Zaliha ta ɗauki ɗawainiyarsu sosai, take kulawa da su. Shirin su zuwa makaranta da Islamiyya, haka fannin abincinsu ba ta wasa. Ko da can ma Zaliha mai ƙaunar yara ce. Hajiya kuwa kusan kullum sai ta zo gidan ta yi wa Sakina tijara da habaice-habaice, ta yi ta tsine mata ita da iyayenta. Wani sa'in ma su su ukun suke haɗuwa su yi ta mata rashin mutunci da tijara. Baƙaƙen maganganu kuwa tana shan su da gori. Sakina ba ta da kwanciyar hankali, wuni take kuka, ta yi baƙi, ta je mai duk ta rame, kullum cikin kuka take saboda tsabar wahala da baƙin ciki. Wata rana tana zaune a kicin tana aiki, ta jiyo muryar Hajiya tana kiranta. Tashi ta yi da sauri har tana tuntuɓe ta zube a gabanta. "Hajiya, ashe kin zo, barka da zuwa." Hajiya ta daka mata tsawa. "Ya isa haka, yau dai zamanki ya zo ƙarshe a gidan nan." Sakina ta kalli Hajiyar da sauri ta ce, "Me na yi kuma Hajiya? Ki rufa min asiri, na mutu maza su kai ni. Don Allah kar ki tozarta ni. Idan baki kalle ni ba, ki kalli su Fahad mana." Zaliha ta taɓe baki ta ce, "Kwarkwasa raka kishiya biki, yau dai ƙarya ta ƙare. Sai a koma gida a ci gaba da cin tuwon dawa miyar kuka, daman da shi aka rene ki." Hajiya ta ce, "Hakkun kuwa. Sai a gaida mai dattin hula da mai baƙin ɗan kwali." Zaliha ta saka dariyar mugunta tare da buga cinya. "A koma can idan ma ya amshe ki, idan kuma ya ce abu duniya ne, to ai ga ki gata, maraba take yi ma da waɗanda suka fi ki. Ke duniya wanda bai zo ba ma jiransa take yi." Tuni ruwan hawaye suka tsinke a fuskar Sakina. Hajiya ta ce, "Wannan yaron ina so ka sallame ta. Idan kuma za ka ci gaba da zama da ita to, amma dai na ga rabuwar taku tafi." "Hajiya, dukkan abin da kike so ai haka za a yi." Numfasawa dai ta ce, "A'a, kar ka ce na shiga haƙƙinka." Takarda da biro ya ɗauko ya yi rubutu ya cilla wa Sakina yana faɗin, "Ko ɗaya Hajiya, ai na yadda ƙwallon mangwaro ne na huta da ƙuda." Ɗauka Sakina ta yi ta buɗe a hankali, saki ɗaya ta gani. Hawaye ne suka wanke fuskarta, ta kalle su sai kuma ta miƙe tsaye ta wuce. Bedroom ɗinta ta shiga, ta faɗa ban ɗaki ta yi wanka, sannan ta fito. Ta shirya cikin wasu riga da skirt na atamfa, sannan ta sauke ƙaton akwatinta ta zuba kayanta da dukkan wani abu mai muhimmanci nata. Ta zuba takardun makarantarta a ƙaramar jakarta da kuɗaɗenta waɗanda Abban Yusra ke bata kafin su fara samun wannan matsalar. Ta sakala jakarta ta jawo akwatinta ta fito, har zuwa lokacin suna falo. Suka kalle ta, ta kalle su. Gyara tsayuwa ta yi ta kalli Hajiya da Zaliha ta ce, "Na gode da abin da kuka yi min, ba zan ce komai ba domin na san ni na jawa kaina." Kallon Abban Yusra ta yi ta ce, "Kai kuma tsakanina da kai, wanda ya cutar da wani Allah ya saka masa." Sannan ta ja akwatinta tana kuka ta bar gidan. Bata tsaya tambayar yaranta ba domin ta san yadda Hajiya ke ƙaunar su ba za ta bata so ba. Tana fita ta samu Adaidaita Sahu ta tsayar ta hau. Bayan ta sanar da shi inda zai kai ta, suna zuwa ta biya shi kuɗinsa, sannan ta ja akwatinta zuwa cikin gidansu wanda ginin ƙasa ne ɗan madaidaici irin na Malam Shehu. Da sallama ta shiga cikin gidan jiki a sanye. Daga can cikin ƙuryar ɗaka ta ji ana amsa mata sallamar. Wata mata ce ta fito wacce ba ummanta ba ce. Ta gaishe da matar tare da tambayar ta, "Umma na bata nan ne?" Matar ta ce, "Wace ce Umma kuma?" Sakina ji ta yi kamar an buga mata guduma aka. Ta ƙarewa gidan kallo. Tabbas nan ne gidan iyayenta, gidan da ta yi ƙuruciyarta a ciki. Ta dawo da kallonta ga matar ta ce, "Ba nan ba ne gidan Malam Abdullahi Bakanike?" "Gaskiya ba nan ba ne. Sai dai ban sani ba ko waɗanda suka tashi kike nufi. Kuma shekarar mu 3 a cikin gidan nan." Hawaye ne suke bin fuskar Sakina ta ce, "Dan Allah ko kin san inda suka koma?" Matar ta ce, "Wallahi ban sani ba." Cikin shashsheƙa Sakina ta yi wa matar godiya tare da fita jikinta na kyarma. Mummunan tsoro ne ya shige ta ga tsananin tashin hankali. Jan akwatinta ta yi gaba tana tafe tana kuka. Kai tsaye garejin da abbanta ke aiki ta nufa bayan sun gaisa da mutanen da ke wajen waɗanda bata san su ba. Tambayar ɗaya daga ciki ta yi, "Don Allah Malam Abdullahi nake nema." Wani mutumi ya ce, "Wane ne kuma haka?" Ta yi musu kwatancen kamanninsa yadda za su gane. Wani dattijo ya ce, "Ai ya daɗe da barin garejin nan kusan shekaru 3 kenan." Nan take tashin hankalinta ya ninku har ya gaza ɓoyuwa a fuskarta. Ta fito daga garejin tana kuka sosai bayan sun tabbatar mata da cewa ba su san inda ya koma ba. Katsina. Tunani Zara ta fara yi da tambayar kanta ta shiga ne ko ta tsaya. Ganin irin motocin da ke shige da fice a gurin yasa ta ji a zuciyarta tamkar idan ta je ma koro ta za a yi, sai kawai ta ji zuciyarta na hankaɗa ta. Ita dai bata san yadda aka yi ta shiga ba, sai kawai ganin ta ta yi a ciki. Gurin shugabar wajen ta nufa, tun kafin ta yi magana matar cikin fara'a ta ce, Ƙwarai ke ce, daman yayanki ya zo tun ɗazu ya sanar min, ina ganin ki na gane ki, domin sak ya zayyano min yadda kike. Murmushi ne ya suɓuce wa Zara, ita dai bata san ko na menene ba. Nan matar ta faɗa mata aikinta a wajen kai wa kwastomomi abinci ne da tambayarsa abin da suke so. Zara ta yi godiya sannan ta sanar da ita albashinta tare da bata yunifom ta ce, "Ki je gida, gobe sai ki dawo." Miƙewa ta yi ta ce, "To na gode." Da haka ta fita wajen tana waige-waige. Alhaji Kabiru Tafida shine ɗan takara a babbar jam'iyyar hamayya ta PPR. Babban attajiri ne mai ji da dukiya da sarauta, domin jirin sarauta ne, shi yasa yake da izgili da ƙasaita. Mutum ne mai nuna mulki da ɗagawa, jinin sarauta ne, amma Allah ya ɗora masa ƙaunar siyasa. Shi yasa ya shirya yin gwamnan jihar Katsina ko ta halin ƙaƙa. Tare suka yi takara da NNC, jam'iyyar da ke mulki a yanzu, inda Alhaji Mahmud Mai Abaya ya kayar da shi da ƙuri'u masu dama. Shi yasa a wannan karan ya shirya sosai domin san baya son gwamnati mai ci ta maimaita. Burinsa ya tuntsirar da su da ƙasa ko da ta hanyar satar ƙuri'a ne. Domin tuni suka shirya wa hakan ta hanyar shiga gidajen talakawa a kai musu kayan abinci wanda bai wuce taliya ƙwaya ɗaya da makaroni ƙwaya ɗaya ba, sai magi da bai wuce na ₦50 ba. Sannan omo shi ma haka nan, tare da yi musu daɗin baki akan idan har suka dangwala wa jam'iyyar NNP za su samu abubuwa da dama. Wanda shi kuma Alhaji Kabiru Tafida ba wannan ne a cikin zuciyarsa ba, shi dai hangen mulkin kawai yake yi ta hanyar da zai tara kuɗi da kuma mulki, domin yanzu siyasar tamkar kasuwanci wasu daga ciki suka ɗauke ta. Tsaye suke tare da gungun matasa 'yan bangar siyasa, Alhaji Kabiru Tafida ya ce cikin ɗaga sauti, "Abin da nake so da ku shine ku shirya, gobe za mu fita yaƙin neman zaɓe, sannan na ji wancan banzan gwamnan Mai Abaya wai yau zai fita. Ina son ku tada masa da hankali, kar a sake a bar su su yi cikin lafiya." Ihu suka saki, Habu ne mai cewa, "Sai kai babba ɗan gidan babba, ba gudu ba ja da baya, ko an ƙi ko an so sai ka lashe. In dai muna tare da kai sai ka ci, ba girin girin ba ta yi mai a ƙarshe ina cewa sai da kai." Murmushi kawai yake yi domin yana son ya ji ana masa kirari. Nan take ya ce a bashi 10,000. Ai Habu jin haka nan ya ƙara ɗaga murya don kirari, da haka suka koma ciki. Alhaji Mudi, wanda shine idan sun ci yake mataimakin gwamna, ya ce, "Ni wai Alhaji Tafida, ko ka ji wani batu?" Kallon sa yayi da kyau yana faɗin, "Wanne batu kenan?" Akan yaƙin neman zaɓe da Mai Abaya zai fita, wai har da babban ɗansa da yake burin shi ma yayi siyasa. Wata dariya ya sake mai ƙara ya ce, "Oh, ɗan nasa ke son ya gaje shi kenan? To mu zuba mu gani, shi babban mutum ma mun iya da shi, ballantana ɗansa yaro ƙarami. Babban ɗansa nake maka magana, ɗan nasa fa zai yi shekaru 35. To sai me, ba yaron ba ne, ko kai baka haifi ɗan shekara 35 ba?" Alhaji Mudi ya gyara zama ya ce, "Haka ne kam, amma a cewarsa wannan karin tafiyar matasa ce." Dafa shi Tafida ya ce, "Mudi, wallahi ka ji na rantse maka ko ta halin ƙaƙa sai mun mulki jihar nan tamu. San mulkin ƙasa jini na ne, a ciki aka haife ni. Siyasa kuma ba gadarta na yi ba, sai dai kuma na rantse da Allah sai na yi ta." Yana kaiwa nan ya tashi ya shige ciki. "Dad, ban san me yasa jikina yayi sanyi da fitar nan tamu ta yau ba. Dan Allah ko za a canja tsari zuwa gobe?" Dafa kafaɗarsa Alhaji Mahmud yayi yana mai murmushi ya ce, "Yaro na, ka zama gawurtacce mana. Ka san kuma fa ina burin nan gaba na ga ka zamo shugaban ƙasa ba ma gwamna ba." Zaro idanu yayi fuskarsa da murmushi ya ce, "Dad, haka kawai na ji jikina yayi sanyi. Ba na son wani abu ya faru da kai, mu bari kawai gobe sai mu fita. Babu abin da zai same ni sai alkhairi. Sannan na ji labarin gobe Alhaji Kabiru Tafida za su fita. Kaga yau ne dai ya dace mu mu fita ko?" Gyaɗa kai yayi da cewa, "Shikenan Dad, bari in je in shirya." Cikin jin daɗi da alfahari ya ce, "Allah ya yi maka albarka Ahmad, ina alfahari da kai yaro na. Bari ni ma na isa gurin waɗanda za mu yi gangamin suna waje." Murmushi kawai yayi ya fita. Da har zai shiga ɓangarensa da ke cikin gidan domin ya shirya, sai kuma ya yi tunanin bari ya fita ya koma gidansa kawai. Gida ne mai kyau da tsari na 'ya'yan manya. Hon ya yi a bakin gate, mai gadi ya zo ya buɗe masa ya shige ciki tare da samun guri ya yi parking. Jiki a sanye ya fito zuwa cikin gidan. Zaune take a falo, ta ci kwalliya sosai ta yi kyau cikin wasu riga da skirt da aka yi wa ɗinkin wulaƙanci. Gaba ɗaya saman rigar a waje suke, babu abin da ba a gani a jikinta. Ta ci kwalliya domin 'yar kwalisa ce ta ƙarshe. Hafsat kenan, mata a wajen Ahmad Mai Abaya. Ko kallon inda take bai yi ba, ya nufi hanyar bedroom cikin sauri. Kallonsa take cike da mamaki da sakin baki. Ta san shi yana son ya ganta cikin wannan yanayin ko shiga irin wannan, musamman idan suna cikin gida. To ko lafiya? Ta tambayi kanta, gashi ba ta da amsa. Hakan ya sa ta tashi ta bi bayansa, gani ta yi yana kiciniyar cire kaya, da alama wanka zai shiga. Da sauri ta iso gare shi tare da rungume shi ta baya. "Ahmad, lafiya na ga ka shigo cikin wani irin yanayi haka?" Wayarsa ce ta yi ƙara, hakan ya sa ya ɗan matsar da ita daga jikinsa. Ɗaukar wayar ya yi, ganin sunan Dad, da sauri ya amsa kiran.
Muryar Dad ya ji yana faɗin, "Ahmad, kana ina ne? Kai fa muke jira." Da hanzari ya amsa da faɗin, "Dad, ina zuwa yanzun nan insha Allah." Faɗawa ya yi ban ɗaki jiki a sanyaye, ta dawo bakin gadon ta zauna tana kallonsa har ya gama shirinsa. Bayan ya fito cikin manyan kaya, wato ɗinkin shadda har da malam malam. Tuni dama duk wata shigar ƙananan kaya ya daina, sai lokaci zuwa lokaci ko kuma idan yana gida. Saboda girman nan da mahaifinsa ya ƙaƙaba masa tun bai yi shirin ɗauka ba, dole ƙanwar naƙi ya ƙaƙaba wa kansa girman. Sai da ya gama saka turarensa sannan ya zo ya shafa gefen fuskarta, murya can ƙasa ya ce, "I'm sorry my dear, sai na dawo." Gyaɗa masa kai kurum ta yi tana kallon bayansa har ya fice daga bedroom ɗin. Wanka ta tashi ta shiga, duk kuwa da kwalliyar da take fuskarta. Bayan ta fito, goge jikinta ta yi tare da shiryawa cikin wasu ƙananan kaya, sosai suka yi mata kyau. Fitowa falo ta yi, ‘yar aikinta ta kawo mata abinci, ta karɓa tana ci a hankali tana tunanin mijinta. Wayarta ta ciro tare da danna masa kira, lokacin kuwa sosai suke cikin jama'a, domin saboda hayaniyar mutane sam bai ji kiran nata ba. Ta kira har sau uku, daga ƙarshe cilla wayar ta yi ta fara hawaye cike da kewar mijin nata. A can kuwa taro ya yi taro, sai gudanar da al'amura suke yadda ya kamata. Mutane sosai suka taru suna ɗaga hannu, ga kalandun gwamna Alhaji Mahmud Mai Abaya nan ta ko'ina an liƙa. Wasu yanzu ake liƙawa, abin nasu dai yayi kyau da tsari, sosai mutane ke ƙaunarsa saboda tausayin talakawansu. Cikin sauti na sifika yake magana, "Jama'a, da farko assalamu alaikum." Gaba ɗaya suka amsa, sannan ya ci gaba da cewa, "Kamar dai yadda kuka sani, wannan jam'iyya ita ce mai mulki a jihar nan har ma da ƙasar nan baki ɗaya. Muna so ku ci gaba da ba mu goyon bayan ku kamar yadda muka faru. Ga sauran ayyukan namu da mu kammala ba, insha Allahu da zarar an yi zaɓe za mu ci gaba da ayyukanmu." Ihu suka saki suna tafa masa, wasu na faɗin, "Gwamna sai kayi, gwamnan mu sai ka sake, huɗu sau huɗu ne babu fashi." Ya kuma hura sifikar, hakan ya sa suka ɗan saurara kaɗan, inda ya ci gaba da cewa, "To madalla, Allah ya ɗaura mu akan maƙiya. Mu dai wannan jam'iyyar tamu ta NNP, ci gaban talakawa shine takenmu domin samawa matasanmu aikin yi." Tafi kake ji ta ko'ina tare da ihu. MC ne ya karɓi abin maganar, sannan gwamna ya koma gurin zamansa, da ƙarfi yake faɗin, "NNP." Jama'a suka amshe da faɗin, "Nasara canjin sa'a." Sai da ya faɗi haka sau uku sannan ya ci gaba da bayaninsa. Ana cikin haka sai ga 'yan ta'addan bangar siyasa su ne suka fasa taron, inda suka fara sare-sare. Nan fa kowa ya yi ta kansa sosai, ran gwamna ya ɓaci da wannan abun, kuma ya san 'yan babbar jam'iyyar hamayya ne suka turo, amma dai ya san duk siyasa ne da hamayya. Hakan ya sa dai kowa ya watse, inda aka bar nasu 'yan bangar suka haɗe da juna. Su kuwa tuni suka wuce. Ran Ahmad ya ɓaci sosai, wai a hakan mahaifin nasa ke son ya faɗa harkar siyasa gadan-gadan. Anya kuwa, ya furta yana huci da jin ɓacin rai. Zara. Zara ta fara zuwa aikinta wannan gidan abincin na masu kuɗi. Babu laifi tana samu sosai. Hakan yasa idan ta kwashi albashinta take saya wa Hanne kayan abinci, shinkafa da garin tuwo, sai kwaki da su magi, ta ce ta yi cefane. Ita kuwa daman idan ta karya da shayi da burodinta, idan ta so har da ƙwai take toyawa sannan ta wuce. A can take cin na rana, da sun ce idan tana so za ta iya kwana, amma ta ce a'a, ta fi so ta dinga kwana a gida. Hakan ya sa da yamma take komawa gida, wata rana ma har da abincinta take tahowa wanda za ta ci da daddare. Idan ta yi niyya ta ɗibar wa Hanne, tun da Fisu daman ba a gida take kwana ba. Yawa gajiye ta dawo. Wanka ta yi tare da ɗauro alwala, jin an fara kiran sallar magariba. Mai ta shafa, da yake daman ita mai kawai take shafawa. Wata ran ma ba ta shafawar, don komai nata na maza ne. Sallah ta fara yi sannan ta jawo takeaway ɗinta ta fara cin abinci. Babu abin da ƙirjinta ke yi sai bugawa, ta rasa dalili. Amma saboda dakakkiyar zuciya irin tata, ko gezau babu alamar tsoro a tattare da ita. Bayan ta gama ne ta tashi ta fita, jin ana kiran sunanta. "Zara, Zara." Inda take jin sautin kiran take bi har zuwa kantin Bala. Cak ta tsaya ganin Hisham a bakin ƙofar, da alamar Balan ya tafi, don shagon a rufe yake, babu abin da yake sakar mata sai murmushi. Aljani ko mutum, ko dai akwai wani kuskuren jiya da ke tafe da rayuwarta, ta tambayi zuciyarta. Ta sani kam ba ta da wata amsa, sai kuma ta ɗaure fuska sosai tare da cewa, "Waye kai?" Har lokacin murmushi ne kwance a fuskarsa, ta kowaye har zuwa inda take. Ita kuwa ko gezau tana tsaye bata matsa ba har ya ƙaraso. Cikin sassanyen muryarsa ya ce da ita, "Har yanzu lokaci bai yi ba da zaki gane aljani ne ko mutum, haka da sannu barewa za ta koma gidanta na tsamiya. Na zo gurinki na taya ki hira ne idan babu damuwa." Juyawa ta yi da niyyar komawa gida, sai ta ga wani siririn mutum da kwalakwalan ido da ƙaton kai har da ƙaho a gabanta. Sake juyawa ta yi ta kalle shi, har lokacin ita yake kallo, fuskarsa da murmushi.
Ya ƙara takowa gare ta tare da riƙe hannayenta. Lokacin da ya zo dab da ita, sai ta ji sam ta kasa kaucewa. Ya sa hannu yana shafa fuskar ta ya ce, "Zara, ke tawa ce, ina so ki so ni, ki ƙaunace ni, don babu wata ƙaddara da za ta iya raba ni da ke." Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu.